Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa usalli wa usallimu ala as'adin nabiyyina wa ashrafil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Yau masu kallon Afirka TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai tarin albarka, wato Tarbiyya ta Gari Jari. Shin da muke tattauna akan hanyoyi da matakai da ya kamata mu bi domin tarbiyyantar da 'ya'yanmu tarbiyya ingantacciya, tarbiyya irin ta addinin musulunci. A cikin wannan shirin muna tattauna da babban malamu, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, malami kuma masani akan harkar zamantakewa da kuma tarbiyya. Malam, sake maka maraba a cikin shirin Tarbiyya ta Gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, idan masu kallo na bibiyan shirin a majalisar da ya gabata har yau muna magana akan abubuwan da suke taimakawa wajen ruguza ainihin tarbiyya, suke lalata tarbiyya. A majalisar da ya gabata muna magana ne akan tsana da ake ma waɗansu 'ya'ya saboda waɗansu abubuwa da suke da shi, maybe na halitta, na yanayin halittar da Allah ya musu, da ƙoƙari ko rashin ƙoƙari, ko kuma tawaya na ƙasa da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Malam, za mu magana akan abin da ya shafi halaye da 'ya'ya suke wanda yake sa iyaye su tsane su, daga bisani kuma a samu gurɓacewar tarbiyya. Amma kafin nan malam, akwai wani abu da iyaye suke magana akai, shine yadda mutum yake mu'amala da 'ya'yan shi wajen nuna musu muhimmancin su ko kuma abin nan, ƙauna da jawo su a jiki ko kuma nisanta su, ko kuma su yi wani abin kirki ba za a nuna musu cewa sun yi abin kirkin ba, a jawo su a jiki, ko su zo misali yaro ya zo da shauƙi haka wajen mahaifi a ture shi, ba za a mahimmanta shi ba da sauransu.
A gwasale shi.
Malam, kira za mu iya kafin mu ji abin da ya shafi halaye.
To alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. A dama mun ɗauko matsala ne guda huɗu akan dalilin da ke sa iyaye su ƙi ‘ya'yansu saboda ba a ba su kalar da suke so ba.
Na'am. Na'am.
Suna son kyawawa suka samu munana, ko suna son masu ƙoƙari suka samu marasa ƙoƙari, ko suna son masu lafiya aka ba su marasa lafiya.
Na'am. San marasa ƙoƙari. Na'am. Na'am.
To cikon na huɗun shine ko suna son a ba su ‘ya'ya nagartattu masu hali mai kyau, sai kuma kaga yaro ya zo da wata sifa ko wani hali wanda iyayensa za su yi baƙin ciki a ce ɗansu ne yake wannan.
Na'am. Na'am.
To waɗannan abubuwa guda huɗu ne wanda aka fi samu a jikin yara, wanda ya kamata iyaye su lura da wuri kuma su ɗauki mataki.
Na'am. Na'am.
Hali na farko da yaro yake yi wanda yake damun iyaye har su fidda tsammani ko su tsane shi shine ƙarya a matakin farko.
Na'am.
Za ka ga yaro ne ɗan ƙanƙani amma ya ƙware wajen ƙarya. Duk iyayensa suna bincika labarin da yake kawowa ko ake kawowa a kansa. Na farko dai bai je makaranta ba ya ce ya je.
Subhanallah.
Ko?
Eh.
Ya yi ya ce bai ba, bai yi ba ya ce ya yi.
Ƙwarai.
Kaga kenan yaro yana kare kansa da ƙarya.
Subhanallah.
To wannan ƙarya idan ta zama ta burin ƙasa sai ta bi yaro har girmansa.
Na'am.
Sai kaga an yi babban maƙaryaci bayan ya girma.
Subhanallah.
To abin yakan damu iyaye su ga ɗansu yana da wannan sifa.
Na'am. Na'am.
Sannan na biyu sata, ɗauke-ɗauke.
Subhanallah.
Wani za ka ga an jarabce su da yaro mai ɗauke-ɗauke, ɗauki wancan, ɗauki wancan, haka ga iyaye abin ya dame su.
Na'am. Na'am.
Yanzu akwai wata da ta bugo min waya tana kuka.
Subhanallah.
Ɗanta yana irin wannan kuma ɗan ƙarami. Ta ce abin da ya bata takaici ba ɗaukan nata ba, baƙi aka yi. Suka aje takalmansu, ya ɗauki takalmin ɗaya daga cikin baƙin.
Hasbunallah. A'a.
Sai da suka zo za su fita aka nemi takalmin baƙon nan sama da ƙasa aka rasa, kuma ta san yaron ɗanta ya ɗauka.
Aka rasa. Inna lillahi.
Baƙi kuma na mutunci na kunya, amma ya ɗauki takalmin wata.
La ilaha illallah.
Ta ce yanzu a yadda ake idan aka yi baƙi, ni ba zan ce musu ku shigo da takalman ku ba, amma suna shiga zan zo in kwashe takalman nan jera su, idona yana kan takalman nan.
Adana. La ilaha illallah.
Kada yaro ya ɗauki takalma ko ya ɗauki jakar wani ko ya yi wa baƙuwa sata ya ɗaukan mata kaya.
Eh. Ɗauki wayan wani, eh.
Ta ce kuma wani irin abu satan nan duk inda na aje abin nan yaron nan sai ya gano inda yake. Abin yana damunta yana mata ciwo.
Sallallahu.
Saboda na ce to ta haɗa ni da shi. Ta haɗa ni da shi na ce babarka ta yabe ka, kana da kaza kana da kaza, amma ta ce abu ɗaya ke mata ciwo shine kana mata ɗauke ɗauke. Me yasa kake? Yunwa kake ji ko wata buƙata kake da ita?
Eh, kake da tsaye.
Ai ka gaya mata buƙatar ta baka. Ni tai masa faɗa dai shiru. Na ce ka daina? Ya ce na daina. Na ce to kai min alƙawari cewa ba za ka ƙara ganin wani abu ka ɗauka ba.
Eh.
In kana son wani abu ka tambaya.
Ko a baka ko a maka bayanin da yasa ba za a baka ba, sai kai haƙuri.
Baka na'am.
Ya ce to min alƙawari, ya ce to yanzu ka je gaban babarka ka ce dan Allah ta yafe maka abin da kai mata a baya, kuma kai alƙawari ba za ka daina ba. Sannan na ce in ka yi a sake bugo min. Ka gani yanzu na ɗauke ka mutumin kirki, amma aka bugo min aka ce ka ci gaba, to ni daga guri na ma ni yanzu kai ba mutumin kirki ba ne.
Eh. Subhanallah.
To haka dai da dabara dai da dabara dai haka da hikima da sauransu, muna fata Allah ya shirye shi. To kaga ashe kenan waɗannan ɗabi'an sai kaga uwa ta shiga kuka, ta shiga damuwa, har ba ta son yaro.
Amin Allah. Mm.
Sannan na uku daga cikin halaye shine faɗa. Wani yaro zai tashi da faɗa da zagi, ya ta cin zalin mutane, ana kawo iyayen ƙara.
Subhanallah.
Da ya fita ya buge wancan, ya make wancan, a zo a yi sallama da kai da yaro a kansa a fashe ko hannunsa a karye, a ce ɗanka ne ya karya masa hannu ko ɗanka ne ya ji masa ciwo.
La ilaha.
Kullum kai ta layin ba da haƙuri, a je a ce an kama shi, uba ya zo.
La ilaha.
Akwai ma gurin da aka zo ma ana neman ɗan ba a samu ɗan ba, aka tafi da uban.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sai kaga uba ya shiga tashin hankali saboda ɗansa ya zamo mai faɗa, mai rigima, mai fushi, mai bubbuge mutane.
Mm.
Sai abin ya damu iyaye har su fara fidda tsammani cewa wannan yaron ku zai gyaru. Sannan na huɗu, ƙin zuwa makaranta
Mm.
da ƙin zuwa sallah. Wani yaron duk dabarar da zai maka in an kira sallah sai ya ɓuya.
Ikon Allah.
Haka in lokacin makaranta ya duk abin da za ka yi masa zai ta murna, zai ta murna, amma da an ce a sa uniform a tafi makaranta sai ka ga ya fara kuka.
Eh.
A duniya ba abin da yake ƙiuya irin ƙiuya zuwa makaranta da ƙiuya zuwa sallah.
Eh.
Da ka gaya masa wannan sai ransa ya ɓaci.
Malama ƙiuyan zuwa makaranta ba shi tasiri da abin da yake faruwa da yaro maybe a makaranta. So za ka ga wani lokaci yaro aka ce za a je makaranta da farko yana farin yana murna. To in ya ɗan je kwana biyu kuma lokaci sai ka ga ya fara ƙin makarantar. Wani sai ka ji an ce an yi bincike sai ka ga cewa ko kuma akwai malamin su ne yake dukan shi ko kuma a'a cikin ajinsu akwai wani yaro mai cin zali ko wani abu da ya sa yake ƙin.
Ai kwanan nan na ƙwarai kwanan nan na samu irin wannan.
Na'am.
Akwai yarinyar da kowa yana murna da daga makaranta, amma ita da an ce za a koma makaranta sai ta ta kuka.
La ilaha. Subhanallah.
Sai na kira ta ce to ke ga ki da ƙoƙari, ya kuma an ce za a koma makaranta ko kira?
Eh. Yake
Ƙarshe dai da hankali sai ta ga malamin su mai duka ne.
Allah sarki.
To sai na je na bincika sai aka ga min eh ai wannan ma ni ne ma ban ka ƙara, amma wajen kusan sau 4 ko sau 5 ana kawo ƙararsa akan duka.
To.
So sauran ajujuwan suna da dabara, wani zai zo da alewa ya sa gasa in an ci ya bayar, wani zai ce ya sa a wanda ya ƙoƙari tafi, ko dan a mutum tafi, ko a ɗago shi a ɗora shi akan tebur a ce ya yi kaza ya kaza.
Eh. Eh.
Wani shi kuma wannan kawai in ba kai karatu ba kawai za bulala za ka sha.
Bulala ne. Subhanallah.
So haka wannan tsoron ya sa da an ce mata za a koma makaranta ba ta so.
Makaranta.
Don haka muka nemi a dai sai da za a gyara, don kowa so yake a canza masa aji.
Eh.
Ga kuma ƙoƙarin karatun ana yi amma kuma da wahala yaran ba sa son duka.
Subhanallah, subhanallah. Eh.
To kaga irin waɗannan abubuwa wataran zai zama dalilin da yasa yaro ke ƙin makaranta saboda wannan.
Na'am.
Wani ko ba wannan ba ne, sabo da wasa ne. To da ka san shi wasa mafi yawa ba tsayawa muke a gaban yara mu ga wani irin wasa suke ba.
Okay ma. Eh, wasa suke. Na'am.
Sannan na biyu kuma wasan ba ma samun lokacin farawa da lokacin gamawa.
Da lokacin gama. Na'am.
So sai a yi ta wasa har ya zama jiki.
To.
Ya zama wasan shi ya fi rinjaye a zuciyar yaro. Ko kallon talabishin ba ma sa masa lokacin farawa da lokacin gama da irin baramij ɗin da za a kalla.
Da za a kalla. Na'am.
So kamata ya ce yanzu misali na san Afirka TV suna yin program na yara ƙarfe kaza zuwa kaza.
Na'am.
Sai in sa shi a cikin schedule. Yara suna shauƙin wannan lokacin ya zo a kunna musu talabishin, a kawo musu Afirka TV, in sun kalla a ce to shikenan an gama wani program a kashe, a ce to kuma a je a ci abinci, a je a yi azkar, a je a kwanta.
A kunna masu talabijin. Na'am. Na'am.
In an kunna talabijin awa 24 ana ta kallo, da wanda ya dace da wanda bai dace ba, da baramij ɗin da suka dace da yara da wanda ba su dace da yara ba.
Mm.
Akwai baramij ɗin da na addini ne ɗin amma ko bai kamata yara su dinga kalla ba.
Mm. Ƙwarai shekarunsu bai kai su kalle shi ba. Na'am.
Yawwa, so da malamai suna tattauna manyan matsaloli waɗanda yara ba ko harka aure ake maganan a alaƙar miji da mata ana magana waɗannan baramij ɗin ba na yara ba ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Akwai nasu daidai mustawansu, hatta a cikin hadisai za ka ga ana tsintar hadisan da aka ga sun dace da mustawan ƙwaƙwalen yara, sai a ce ahadis lil atfal, ko a ce wasu baramij ne amma lil atfal.
Ƙwarai da gaske. Na'am, na'am. Da atfal. Na'am.
Hatta sira tunda tana da faɗi tana da yawa sai a ɗaɗɗauko wasu gurare haka sai a ce Sira lil atfal.
Ƙwarai da gaske.
Akwai tafsir na gani lil atfal.
Allah sarki.
Ka gani daidai mustan kwakwalwarsu yadda za su fahimci abin.
Na'am. Eh, fahimci. Na'am.
Aka yi bas ɗin kissa Annabi Yusuf waye waye, yadda aka kawo ta da sigar su'al wal jawab, yadda yaro zai iya fahimtar wani abu daga ciki kafin ya girma ya je manyan tafsirai.
Na'am.
To kaga waɗannan abubuwa sukan damu iyaye cewa ɗansu yana da ƙiwuya na zuwa makaranta, ko kuma an ce an kira sallah tafi masallaci, ka je masallacin bai je ba, ka zo gida ko baya nan, ya samu wani guri ya maƙale.
Na'am, na'am. Mm. Zuwa makaranta. Mm. Na'am.
Sannan ga sata, ga ƙarya, ga faɗa.
Mm.
Waɗannan halayen idan suka haɗu su iyaye su ga to ya zami da yaran nan.
Subhanallah.
To akwai hanyoyi da dama da za a bi wajen magance waɗannan matsaloli.
Na'am. Na'am.
Wataran iyaye su suke buɗe wa yaro ƙofar ƙarya, domin shi yaro yakan tashi ne da son abin da ya fi ƙarfin mustawansa. Wani yaro za ka fita sai ya ce baba siyo min mota.
Okay.
Za ka iya siyo mota?
Da.
To me ya kamata ka ce?
Sai ka ce tun farko ba ka ce ba ka so ba, ko kuma ka canja mishi wani abu daban.
Yauwa, ka ce a'a, mota tana da tsada kuma tana da girma, kuma ni ban iya siyo maka mota ba, amma zan siyo maka kaza.
Eh. Amma zan so maka halawa ko zan so maka. Eh.
Kaga ka canza tana.
Eh.
Amma da yamma bai kawo, baba siyo min jirgi, ko baba siyo min gari, ko siyo min, ya ɗauki wani abin da yake ba ma zai siyo ba ma, ya ce baba siyo min.
To. Ƙwarai da gaske.
To in akwai na wasa sai ka ce to ba na gaskiya siyo, zan siyo maka na wasa.
Mm. Na'am.
Ko kuma a'a, wannan abin ba zai siyo ba.
Eh.
Tun farko ka nuna yaro. Me yasa wata da ta yi wa ɗanta haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me zaki bashi?
Mm.
Ta ce dabino ne. Ya ce da an rubuta ki cikin maƙaryata.
Subhanallah.
So za a iya yaudarar yaro, a yi masa haka ungo, sai ya taho ya yi rarrafe, ya yi rarrafe, sai a cafke shi caraf, sai ga ashe ba komai.
Saboda ba komai.
To ka gwada, wanda yake bai kamata a gwada ɗin ba, kai wa yaro haka sau biyu, a na uku zai ki zuwa.
Subhanallah. Eh. Ya gane cewa ƙarya ne, yaudarar shi ake.
Yawwa, kaga in ka ce ya haka sai ce na ƙi. Ya ce ƙiuya gare shi, ba wani ƙiuya, kin masa sau ɗaya sau biyu ya ga an yaudare shi, an miƙa masa abu a cikin kwano, babu abin a kwano, an miƙa masa abu ana son a kamo shi ko a taho da shi, an masa haka.
Subhanallah. Subhanallah. Eh.
Ba an ce cikin malaman hadisi akwai wanda ya je zai koyi hadisi a wajen wani, ya ga ya yi haka da ƙwarya ba komai a ciki, ya ja hankalin akuya ta taho ya kama mata ƙafa, ya ce ya tashi ya ce wannan tunda ya yaudari akuya kan ni ma yaudare ni, ya ga min hadisan ƙarya.
Ƙwarai. Da akuya.
To kaga ashe kenan iyaye ya kamata su ma su zama masu gaskiya wajen mu'amalarsu da yara, su dinga gaya wa yaran gaskiya har yaran su gane cewa an faɗi abu da gaske ake, in abu ba zai yi ba ba a faɗarsa.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Zan da shi. Na'am.
To wataƙila wannan shine matakin farko na kautar da yara daga ƙarya. Sannan na biyu,
Malam kafin mu je mataki na biyu za mu je hutun rabin lokaci insha Allah.
to na
Masu kallon mu kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, ku kasance lafiya.